Barkamu da wannan lokaci, sunana Abubakar Maccido Maradun, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Dakarun sojin Najeriya sun kama wasu mutum 13 masu sayarwa 'yan ƙungiyar ISWAP kayayyaki da suke amfani da su wajen kai hare-hare a jihar Borno. Watanni sun ce an kawo mutane a ranar Talata yayin wani sumame dakarun suka kai a kasuwar Bin Sheikh, ƙaramar hukumar Kaga. Rahoton ya ce an kama su ne a yayin da suke ƙoƙarin fitar da man fetur mai yawa da abinci wurin mayaƙan ISWAP ɗin. Gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya yi zargin cewa akwai makiya ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu a fadar shugaban ƙasa da ke ƙoƙarin ganin sun kai shi ƙasa. Ya bayyana haka ne yayin tattaunawar sa da gidan talabijin na Arise a safiyar Laraba. Ya ce mutanen waɗanda bai bayyana sunansu ba sun fusata ne tun a lokacin da aka kayar ɗan takararsu a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC. Cibiyar binciken aikin gona ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta shawarci manoma da su shuka a kan lokaci tare da yin amfani da ingantaccen iri. Daraktan cibiyar Farfesa Muhammad Faguji Ishaku ya bayar da shawarar a yayin ganawarsa da Aminiya a Zaria. Bisa hasashen hukumar NiMet na yiwuwar samun damina da wuri a wannan shekara. Haka kuma ya shawarci manoma da su rungumi amfani da kayan aiki irin na zamani domin samun amfani mai yawa. Sai labaran ƙasashen waje. Dubban makarantu a Birtaniya ne za su fuskanci matsaloli yayin da malaman makaranta ƙasar suka shiga yajin aiki. Ƙungiyar ta ce fiye da malamai 100,000 ne za su shiga yajin aikin, lamarin da ka iya shafar makarantu 23,000 da ke ƙasar. Sai kuma abin da shafi labarin wasanni. Chelsea ta kammala ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Benfica Enzo Fernandez kan fam miliyan 106. Ɗan wasan da ɗan asalin ƙasar Argentina zai isa Chelsea nan ba da jimawa ba domin gwada lafiyarsa. Ƙarshen labarin namu kenan. Sunana Abubakar Maccido Maradu.